أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin zamantakewa. Darasin da ya gabata mun yi jawabi akan abin da ya shahi wato ka bar wani abu a bayan rayuwarka wanda zai kasance abin nan za a tuna ka da alheri ta dalilin shi. Wato ka bar komai ko wani nagari, kada ka mutu ka bar wannan duniya face ka aikata wani abu wanda yake na alheri, wanda ko ba rayuwarka za a ta wato tuna da kai kuma za a ambace ka da alheri. Saɓanin wanda zai bar abubuwa na sharri har bayan rayuwar shi a riƙa ambaton shi da sharri. Da haka dai wannan shine abubuwa guda biyu wanda ya kamata mutum ya lura da su. Wato ka yi gudun barin abu na sharri wanda ko bayan mutuwarka za a tuna da shi. Ka yi ƙoƙarin barin abun alheri ko da ba ka raye a duniya za a tuna da shi. To wannan shine bambancin sharri da alheri kenan. Da haka za mu ji cewa wato mutum ya kula da abubuwa da suke ƙanana ƙanana. Komi za ka yi shi, wato ka fara shi wato daga mataki na ƙasa. Idan wani abu ne za ka gudanar, wato ka bi shi a mataki zuwa mataki. Sannan kuma komi ana fara shi daga ƙasa ne zuwa abin da yake sama, bi ma'ana daga ƙaramin al'amari ake fara shi zuwa ga babban al'amari. To ka lura da kowanne daga cikinsu. Misali, idan ɓangaren ayyuka alheri ne, ka yi ƙoƙari wato ka kasance kana himma da ƙwazo, komi ƙarancin aikin shi, komi yake ƙarami, ka yi ƙoƙari ka ba shi muhimmanci, ka ba shi kulawa, ka riƙa wato ƙwazo domin aiwatar da alheri. Kada ka kalli wato abu komi ƙarancin shi, ka ɗauka ƙarami ne. A ko da ƙarami ne ka fara da shi, wato daga ƙarami zuwa har ya kai abin babba kenan. Misali, wato ko da sadaka ce ko taimako za ka yi, kana da abun ɗan kaɗan, ka taimaka ma wanda ba shi da shi gwargwadon ikonka. To zuwa zuwa idan Allah ya hore maka kana da hali mai yawa ma za ka iya yi. Amma duk wanda bai iya ba da kaɗan, to ko ya samu da yawa zai yi wahalar bayarwa. Sannan wannan a ɓangaren alheri, shi alheri ba ya da kaɗan kenan, ba a rena shi, komi ƙarancin shi ana so ka aiwatar da shi. Domin wato Annabi yana cewa wato kada ka rena abun wato aikin alheri komi ƙarancin shi. Duk yanda shike ka yi ƙoƙarin wato aiwatar da shi, domin baka san falalar da za ka samu dalilin shi ba. Alheri komai kaɗancin shi, idan kai kyakkyawan niyya ka tsarkake zuciyarka, sai Allah baka lada mai yawa dalilin shi. Komai ƙarancin abu kuma ka doge, ko da abu kaɗan kake yi, ka ɗore a kan shi, kada ka yi yau gobe ka bari, ko kuma ka yi kuma ka daina, a ci gaba da yin shi. Komai ƙarancin shi zuwa zuwa haka kai kana iya babban al'amari. Ɓangaren ayyuka alheri. In kuma abu ne na sharri, shi kuma sharri komai ƙarancin shi ka guje shi, kada ka ramai ka ce ai ɗan kaɗan ne, a'a. Shi kuma daga ƙaramin zunubi yakan iya zuwa babba har ya kai halaka. Wannan shine